الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعدي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Laraba 8 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 23 ga watan 12 na miladiya 2020. Cikin wannan jilsa da muke zaunawa a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano, muna maraba da lale da dukkanin waɗanda suke tarawa da mu a dukkanin sassan duniya, waɗanda sharuɗansu ya cika a kan manhaja ta isar da saƙon manzan Allah, wato shafi na Facebook a shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Kufai, Nasarawa, jihar Kano. Akan wannan shafi na zawiya ko shafin Kabiru Sunusi na Facebook ko shafin Awolu Diwani Diwani, ko kuma waɗanda suke tarawa a manhaja ta YouTube da sunan Aminu Mai Diwani ko sunan zawiya da muka ambata ko sunan Amina A, in an yi sacin duk za a ci karo da waɗannan karatuttuka da ake ɗan jagwalgwalawa a wannan halka. Kuma muna gode wa Allah, muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani, wanda Alqur'ani gaba ɗayansa kirari yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kuma irin waɗannan surori waɗanda suka fito balo-balo ma gaba ɗaya duk lamarin Annabi suke faɗa, Annabi suke faɗa. Da ma inda mai duba Qur'ani bai ma ga sunan annabin bare, annabin littafin yake yabo, don mu'jizarsa ce, shine abin girmamawa da aka yi masa, almukarramu bil Qur'anil aziz, manzon Allah kenan. To muna cikin wannan sura, Suratul Ahzab, za mu tashi kan aya ta 14 insha Allah. Wato tun daga inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa muminai cewa su gode wa Allah, su tuna ni'imar da Allah ya musu. Saboda me? Saboda kafirai sun zo musu, wato rundunoni ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. To amma cikin ɗauki na Ubangiji sai ya kawo taimako ga muminai, ya ba su taimakon iska mai hallakarwa ta kori kafirai da kuma rundunar da su muminai ma ba su ga rundunar ba, wanda su ne ainihin mala'iku. To wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ke tuna muminai wannan. Allah mun gode, mun riga mun yi bayani akan wannan, kowa ma ke tuna ni'imar da Allah ya masa. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin hakan ya faɗa cewa tsoron da ya zo ya firgita muminai saboda Allah ya jarrabe su, wato har zace-zace yawa. Muminai suna kyakkyawan zato ga Allah, saboda dama haka imani yake, husnul zanni billah ko husnul zanni bi ibadillah, ce kyakkyawan ɗabi'a. To muminai suna kyakkyawan zato ga Allah, suna kyakkyawan zato ga manzon Allah. Su kuma kafirai suna mummunan zato, har ma suna cewa ai ba ma wani abu da manzon Allah ya alƙawarta musu da ma Allah ɗin, kawai an dai kaman ruɗe su ne. Allah ya kare mu daga irin wannan mummunan magana ta munafikai. To kaga nan ana gaya musulmi ya iya bakinsa. Ci harshe shine babban abin da ya kamata a sa shi a kurkuku na zaman dindindin, in dai ba zai faɗa alheri ba. Kaga baki ne yake jawo musu. Saboda haka baki ɗin nan yana jawo mutum babban bala'i, Allah ya kare mu. Saboda haka suna cewa ba abin da aka alƙawarta musu, kawai sai dai suna ganin kawai an ruɗe su ne. To haka su kafirai, munafikai suke faɗa, kafiran ɓoye musulman fili kenan. A cikin waɗannan ayoyi dai har yanzu mun tattauna kan cewa wasu daga cikin munafikai har gayawa muminai suke su ma koma gida kawai, su koma cikin Madina, suke kiranta da Yasariba, wanda maza Allah ya canza mata suna ta koma Madinatul Rasuli ko Tsaba ko Tsaiba, al-Madinatul Munawwara kenan. Maza Allah ya ce duk ma wanda ya sake cewa Yasariba to istighfari, kamar da karatu ya gabata.
Wannan dai duka ana nuna mana wannan rayuwa ta manzan Allah da sahabbansa da kuma yadda ake so mumini ya zama iya bakinsa. Saboda abin da ya sa muke ta luguguta irin waɗannan nasoshi, sun tattaro rayuwa ne, musamman a irin wannan rayuwa da muke ciki. In ka karanci irin waɗannan surori, to wallahi za ka riƙa sanin halayyar ɗan adam, za ka iya sanin halayyar mai gaskiya, za ka iya samun wasu makamai na sanin halayyar munafiki. Saboda haka da yawa daga cikin munafikai, kamar da makaranta ba a jiya, sun zo suna nufin za su yi manzo Allah dabara, sai su ce ai muna da uzuri kaza. To da yawa irin wannan idan kana mu'amala da mutane, wani in abun ka ya taso ba zai taimaka ma ba, amma zai kafa ma uzuri, kuma uzurin na ƙarya yake yi. Da alhairin ka yi gani zuwa zai ce shi naka ne, amma ranar wahalarka sai ya gudu. To wannan yakan iya zama makami na rayuwar duniya, mutum ya san ita kanta rayuwa ɗin. Su neman izinin manzan Allah suke yi, suna cewa ai suna da uzuri, wai gidansu ba tsari, saboda haka suna jin tsoro. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ƙarya suke yi, babu wani maganar uzuri da zan ce gidansu babu tsaro, wai kawai ba abin da suke nufi sai gudu, gudu suke so, so suke su guje ma ya Rasulullah, su bakka a daga, so suke kawai su bakka a daga, sai daga baya su zo su ce suna ƙaunarka. To kaga manzo Allah ke gaya wannan. To amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Ta dama ai aya ta gaba za ta gaya mana mu kalli rayuwar manzan Allah din ne, mu kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mun kalli rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yi koyi cikin rayuwar manzan Allah, to rayuwar mu za ta yi albarka, za ta yi alkhairi, za mu zauna duniya lafiya, lahira lafiya. Shine abin da ake kulla alakar rayuwar mu da ta manzan Allah. Saboda haka Allah ya ce ƙarya suke, guduwa suke so su yi. Allah sai ya gaya manzan Allah, ya gaya duniya, ya ce a yau ai su irin waɗannan kafiran ma wala dukila alaihim min aqtariha, da za a shigo musu Madina bagatatan, a kawo musu farmakin ba zato ba tsammani, a zo za a kashe su, a ce su kafirce, to kafircewa za su. Munafiki yana da wannan, shine abin da Allah yake gaya mana halinsa. Da za a roƙe su fitina, a ce su shiga fitina, kafirci kenan. Allah ya ce la atauha, wallahi da sun kafirci, tunda daman ba imani ne shiga cikin zuciyarsu ba, bari dai kawai rigar musulunci ne. Shi musulunci fa yana da kyau musulmi ya gane, ya daɗa ɗagawa gaba ya shiga cikin imani, daga nan ya tafi isani. In ka tsaya matsayin kai musulmi kawai ba mumini ba, to kana boda kafirci ne. Allah ya kare mu. Shine ya mun nuna alaika na salamu wala tamunnu alai islamukum bal la yamunnu alaikum. Wato qalatul arabu amanna nake son kawo. Larabawa suna cewa sun yi imani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce da manzo Allah qul lam yu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ka gaya musu cewa su imani ba, ku ce dai ku musulmi ne, har yanzu imani bai shiga zuciyarku ba. Ashe a iya samun mutum musulmi ne, musulmi ne, musulmi ne, mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma sunansa musulmi, amma ya kai matsayin imani kam bai kai ba. Kuma wannan yana nuna mana shahidi akan irin maganganu da zaka ji suna a janibin annabi, ko a janibin sahabban manzan Allah, ko a janibin bayin Allah, ko a janibin wani mashair na Ubangiji na bautar Allah, kaji mutum yana sakin baki a kai. To duk wannan ba za ka kira mutum kafiri ba, amma ba mumini ba ne, sunansa kawai musulmi. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wannan. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gaya mana me ma munafikai suka faɗa ne kafin zuwan azabu. Me suka faɗa? Shi munafiki yana da alƙawari, yayi alƙawari in ya samu kaza zai yi kaza, in ya samu kaza zai yi kaza, da ya samu sai warware. Ai manzo Allah ya gaya mana ayar munafiki ko? Wa idza haddasa kazaba, wa idza wa'ada khalafa, wa idza atumina khana. Idan zai yi magana sai ya ƙarya, idan wato yi alƙawari sai ya saba, idan aka amince masa sai ya ha'inci. To kaga ai rayuwar mu a yanzu wannan hadisin ai sai an yi nazarin sa da neman tadbiqin gujewa wannan abin da hadisi ya siffanta. Iza wa'ada akhlaba, iza haddasa kazaba, wa iza wa'ada akhlaba, wa iza haddasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana. Akwai ƙari ma, wa iza khasama fajara. Idan yayi rigima da wani sai ya wuce makaɗi da rawa'i, ta cin mutunci, ya dinga zagi da kasafi Wannan da halayyar munafiki ce, Allah ya kare. Allah ya ce wa laqad kanu ahadullah, da can sun yi wa Allah alƙawari, sun yi wa manzo Allah alƙawari kenan min qabl, kafin zuwan azabu, cewa la yuwalluna al-adbar, ai ba gudu ba ja da baya, mu naka ne, mun riƙe ka, ba gudu ba ja da baya. To shine jiya muka ce wallahi kai jagora kai hankali a cikin masu ziga ka. Duk lokacin da kake jagoranci komai kankantarsa, ka yi hankali da ɗan karya kashi, musamman wanda suke mulkin duniya. Lokacin da kake kan kujera mai daraja ko kake kan wani babban ofis, za ka dinga ganin fadawa kala-kala da abokanka kala-kala. Da zarar ka faɗi ba kuɗin ko ba mulkin, sai ga wayau, sai ga fayau gurinka ba kowa. Duk wannan Alkur'ani ya riga ya gaya mana a hanyar Allah, a hanyar manzo Allah, kuma a hanyar rayuwar duniya. Akwai wani tsohon gwamna da yake cewa lokacin da ya hau gwamnati, wasu suna zuwa suna cewa mu naka ne, mu naka ne. Sai yayansa ya kira shi ce kaga ba haka suke faɗa ba, zuwa suke da babbar riga suna cewa mu na haka ne, mu na haka ne, ma wai ba mu naka ba ne. Kaga mu naka naka ai naka naka ne. Shi kam naka, ko kana cikin zafi ko kana cikin sanyi ko kana cikin farin ciki ko kana cikin bakin ciki ko kana cikin samu ko kana cikin rashi, naka ai yana tare da kai, naka naka ne. An gane ai. Yace to amma waɗannan da yaga sun zo suna baza babbar riga, abin da suke gaya ma mu na haka ne, mu na haka ne, ma'ana a haka muke, amma kujerarka ta faɗi, mu uwanmu ba ta mutuwa, gurin wani za mu koma. Domin can dugu-dugu jam'iyya ta faɗa an kife, sai mai tsallan baɗake mu koma waccan, da ita za a yi ci da mu, da zarar ta kife sai mu sake komawa waccan, mu na haka ne. To da yawa rayuwar mutane sukan ginu idan ba su samu tamassuki da tamakkuni a cikin imani ba, su zama kawai baina baina, inda ta yi daɗi nan suke zaunawa. Mazan mu da matayen mu, Allah ya kare mu. Musamman ka da ɓangaren iyaye mata, wani lokaci suna mazan su ga galibi mai shanawa, mai fantamawa, su ga komai zanzan, ba su cika wato ganin cewa a reni ni'imar ma da su ba, ko su ga wanda ba shi da komai ya su ga mai na sama ya ci ballanta na jeho mun. Wani lokaci sai ga hankalinsu ya tafi akan gurin kwaɗayi kwaɗayi, wani lokacin kuma a gurin kwaɗayin ake wulaƙanta su. Da yawa za ka samu wanda ba shi da wannan abin da yawa ma ya fi ganin mutuncin nasu. Saboda haka yan uwa, wannan Alƙur'ani an ajiye shi ne dan al'umman manzan Allah, na manzan Allah ne, amma komai namu yana ciki. Kaga dai abin da Allah yake faɗa na halin munafikai min qablu la yawalluna al-adbara, shine wa kanu ahadullah wa bay'un nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahum la yawalluna al-adbara, cewa ba za su gudu ba abadan. Wa kana ahadullahi mas'ula, alƙawarin Allah ko abin tambaya ne, shi Allah an kai masa alƙawari sai ya tambaye ka. Wa aufu bil ahad innal ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari domin alƙawarin Allah mai cikawa ne. Su ba su taɓa tsammanin wato bayan yaƙin Badar ne, bayan yaƙin Badar da yaƙin Uhudu, to da yawa wasu sun yi alƙawarai da yawa za su taimaki annabi, musamman bayan yaƙin Badar. To kuma sai ga wani yaƙi ya zo wanda aka kewaye Madina. Daman ai Hausawa suna cewa ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Ba ka iya gane masoyi wani lokaci sai ka shi faɗa cikin bala'i, za ka gane masoyinka. Wani kuma masoyin sai lokacin da kake da akwai ɗin za ka gane masoyin ne. Ala ya halin sanin masoyi dai hakikatan sai Allah, amma dai akwai alamomi na soyayya. Amma dai daga cikin babbar alama da ake gane masoyi, wanda in ka faɗa cikin bala'i zai zo ya taimake ka, shine masoyi mai inda ake gane alama ta masoyi. A daga alamomin da ake gane ta masoyi, wanda kake cikin matsala da bala'i zai ma maganin abin. To wannan yana daga cikin alamar soyayya, amma ba wanda kawai in ka samu zai zo ita farin ciki da samun ka ba, in ka rasa ya gudu. A ya hattara. An gane? Yawwa. To shine aya ta 16, wato magana ce ba su cika alkawari ba, sun guje wa annabi a Khandak, ma'ana sun ja baya saboda tsoro ya tsoro. Allah ya ce to qul ga ya musu ya Rasulullah, lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. In dai magana wai ku taimaka annabi ne a fagen daga kuka gudu, to ai gudu ba zai amfane ku ba. Shi gudu ba amfanarwa. In farartum min al-maut, wai in kun guje mutuwa ne, ai ba wanda ya isa ya guje mutuwa. Domin ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda mutane suka kasance da ma halitta gaba ɗaya, Sai mutuwa ta riske su, ko da kwa mutane sun kasance akan benaye, ababen gininnika hawan hawa, duk inda rai yake sai ya ɗanɗane mutuwa. Shine kullu nafsin za'iqatul mauti, wato dukkanin rai mai ɗanɗanan mutuwa ne, in ji Allah. Saboda haka ga shi kenan munafikai da suka guje wa sayyidina Rasulullah, Allah ya ce ba ku isa ku guje wa mutuwa ba, awil qatli, ko kuma a kashe ku a bagen daga ko kisa din. Shehul Islam ya ce alfarru la yufidu, ai gudu baya amfanarwa fi haza, cikin maganar mutuwa. Man hadara mautuhu aw qatluhu, wanda mutuwarsa ta zo masa ko kashe shi ta zo masa, labudda an ya muta, dole sai ya mutu. Eh, ita mutuwa, Allah ya khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa idan ma kun gudu daga fagen daga kun ki taimaka Annabi Muhammadu, to yayin ma in kun gudun, la tumatta'una, ba za ku ji daɗi ba, ba za a jiyar da ku daɗi ma a duniya bayan kun gudun, illa kalilan, sai ɗan kaɗan. Ta nake dai ɗan adam iya rayuwa ce, in ya rayu duk tsawon rayuwar da zai, ran da ya mutu kaman ba a yi shi ba ne, sai dai aikin alheri ya bari. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin. Idan ɗan adam ya mutu, duk wasu ayyuka nasa sun yanke sai abubuwa guda uku. Sadaka mai gudana, an ce sadaka mai gudana kamar bishiya da aka dasa, ko masallaci da aka gina, ko makaranta, ko rijiya, ko wani gidan wakafi, ko obusi da makamantan irin wannan wanda suke gudana, sadakatin jariya kenan. Ko kuma ilimi wanda mutum ya karantar, bayan ya karantar da wannan ilimi ana ta amfana da albarkar koyarwarsa da albarkar iliminsa. Kamar Maulana Shehu Tijjani da ake wato cikin shekara 52 da wafatinsa misali, da ake faɗar asaru nasa, ko shekara 50 a cikin ainihin miladiya, kamar yadda za mu yi godiya akan haka a ƙarshen darasinmu, saboda jiya an sharrafa mu, an girmama mu, don mu aka sharrafa aka mutunta a matsayinmu na tabi'ai, ba sahabbai ba, almajirai ba malamai ba, talakawa ba masu akwai ba, ‘ya'yan ba kowan kowa ba kuma. Amma dai soyayya ba ta ƙarya, ita soyayya tana nan a soyayya. Mu kan masoya Shehu Tijjani bin Usman ne da kuma ma dukkanin bayan Allah, masoyansa ne. Haka Allah ya jarrabe mu, muna ƙaunarsa. Muna ƙaunar Shehu Ibrahim, muna ƙaunar Shehu Tijjani, muna ƙaunar manzan Allah da sahabbansa gaba ɗaya. Shehunmu kuma mun ɓuye cikinsa, Shehu Malam Inuwa kenan ko?
Na'am.
Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Allah ya jaddada masa rahama. Saboda haka aikin da aka dasa dan Allah shi yake wanzuwa. Shine au ilmin yuntafa'u bihi ko ilimin da ake amfana da shi. Kaga ilimi in ba a amfana da shi, kaga bai zama wanzajjen aiki ba. Sannan awwaladin salihin ya du'u lahu, ko mutum ya bar ɗa na gari. Kaga a nan haihuwa tana rana, amma in haihuwar fa ta zama nagartacciya, ba wai haihuwa ce abin nema ba, a nagartattun 'ya'ya.
Na'am.
Saboda Bahaushe ya ce da yuyuyu gara guda ɗaya kwakwara, kuma haka wannan nassi ne. Saboda haka ba za ku ji daɗi a duniya ba sai ɗan kaɗan. Baqiyatu ajalikum, ragowar ajalinku. Qul, gaya musu ya Rasulullah, wannan aya ta 17 kenan. Manzo Allah ya gaya wa munafikai, ya gaya wa ma duniya, man zallazi ya'simukum min Allah, wai idan Allah ya nufin ya hallaka su, su kafiran ko munafikan ko duk wani wanda yake iya ga manzo Allah yake da ganin ba zai taimaka janibin annabi ba. Idan Allah, wato waye zai tsare ku in Allah ya nufin, shine man ya'simukum, waye zai tsare ku min Allah, daga azabar Allah, in arada bikum su'an, in Allah ya yi nufin kama ku da hallaka ko karya ku ko ɗora muku wasu cututtuka, waye sai kare? Babu, sai Allah.
Na'am.
Aw arada bikum rahama, ko in Allah ya yi nufin rahama ka bayi, wa zai kare? Ai ba wanda zai kare rahamar Allah. Rahamar Allah babu wanda ya sai kare ta. In Allah ya kawo rahama, abin da ya kawo na rahama ba wanda ya sai kare rahama. To a nan har kullum abin da ake gaya halitta, in ka ga bawa ya shiga cikin rahama da ni'ima, ko ni'imar nan ta ilimi ce, ta dukiya ce, ta lafiya ce, ta sarauta ce, Ta wata ni'ima ce mai wadda ta zo, tunda Allah ya ce wa in tawdu ni'matallahi la tusuha. Wai kana nufin ai wani bai cancanta ba ko ba kowa ba ne? Ya kai sa bayan da kai sa wannan kana tono faɗa ne ma tsakaninka da Allah. Ba wanda yake kare rahmar Allah. Taqdiruna alal firari, idan Allah ya kawo azabar da za a yi muku kuka kafirai ko munafikai, kuna da iko ne akan gudu? Ko da yake ya ce taqdiruna alal firari, kuna da iko ku taka a guje in kun raka annabi ku gudu ku munafikai. Walakin sai dai man farra minkum, waye zai gudu daga cikin ku? Man farra minkum, wanda ya gudu daga cikin ku, man yahulu bainahu wa bainallahi, waye sai tsare tsakaninsa da Allah? Iza arada Allahu mautahu, in Allah ya nufin mutuwarsa. Kenan ma'ana abin da wannan yake nufi, idan munafiki ya gudu ya bar manzo Allah, ko wanda aka ce zai taimaka wa hanyar Allah ya ce shi ba zai ba, to in Allah ya kawo masa abin da za a cafke shi, ya sai gudu ne? Ai shi Allah Tabaraka wa ta'ala duniya da halitta a kudurarsa take gaba ɗaya, ba wanda ya zai guje hukuncin Allah. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya manzo Allah ya faɗa a wannan aya ta 17: wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Ba za su samu wato mai taimako ba in ba Allah ba, majibincin lamari ko mai taimako. Wala yajiduna, ba za su samu gare su ba waliyan wanda zai hana su daga kamun azabar Allah, wala nasiran, ko wanda zai tunkuɗe musu azabar Allah. Babu wanda ya isa ya hana su, ba wanda ya isa ya hana su. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake bayyana halayyar ɗan adam, musamman waɗannan munafukai wanda suka guje wa manzan Allah, wanda suke faɗar mugayen maganganu in sun keɓanta. Daman dai suratul Baqara ta gaya mana wannan, wanda ita ma tana cikin jadawalinmu, don ita ma ta yi bayanin irin wannan halayya ta ɗan adam.
Na'am.
Allah ya ce kad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Allah ya san masu nokewa in an ce a zo a raka manzan Allah, ya san waɗanda suke nokewa, mu'awwiqina, masu nokewa su yi lif, suna da lafiya, suna da abin da za su taimaka manzan Allah su yi lif su ki. To har yanzu ai akwai mu'awwiqina. Da annabin ya zaka ji Allah sada mu da annabi, amin, Allah ya sada mu da annabi. Kuma ga inda annabin ya ce ka ciyar ka ki ciyarwa. Anya kwada kana tare da annabi za ka taimaka masa a bagen yaƙi? Anya ku annabi ya ce ka taimaka, a yanzu kana ganin masoya manzo Allah, bayin Allah, al'umma manzo Allah suna cikin haula'i, kana da halin taimaka musu baka taimaka musu ba, kuma ka bi kowa Allah ya sada ka da annabi. Da kana da annabin ku, annabin zai ce kayi kayi, sai ya ce ai baya tare da to daga hadisansa nan ai sun ce kayi. Hadisansa su shine ai daga cikin su ta da akwai hadisan, littattafan hadisan da ake cewa an ka ajiye su a cikin gidanka kace wallahi annabi ne a gidan, ba kai ka fara ba. Suna da yawa irin waɗannan littattafan. To yanzu an ce annabi ya ce kai kuma ba kai ba, kuma an ce Allah ya damu da annabi ka ce eh, kuma kan ma kai kashin ta mutu ka ce wai da ka zo zamanin annabi ka da ka raka shi yaki. To ai har yanzu akwai dagar yaƙin. Ka yaƙi zuciyarka, ka taimaka wa Allah a hanyar Allah da hanyar manzan Allah, ka taimaka wa bayan Allah, shi ma babban yaƙi ne. Ka hana zuciyarka almundahana babban yaƙi ne. Rajana min al-jihad al-asghari ila al-jihad al-akbari ko babban yaƙi ai yaƙi da son zuciya. Shine abin da wannan aya ta 18 take cewa qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim. Akwai waɗanda ba suka nemi farfaganda ga 'yan uwansu in za su raka annabi, kai ku tsaya, mutuwa ake, ku dawo gida, mutuwa ake, kan ku je, ku dawo fa. To mun san waɗanda suke ba irin wannan, mun san su. Halumma ilaina, wai su zo gurinmu, ji su, ku zo gurinmu ku zauna. Wala ya atuna alba'as illa qalila, ba sa zuwa gurin raka manzan Allah inda ake kariya ga addinin Allah, a kare manzan Allah, ba sa zuwa gurin fitali sai ɗan kaɗan suke zuwa yaƙin. Kuma shi ma riya'an wasu matan dan riya ce, dan a ce an gansu suke zuwa. Kullum ana nuna mana ikhlasi. Sai Allah ya ce waɗannan munafikai masu irin wannan halaye, ku sani ku muminai, ashihatan alaikum, masu tsananin rowa ne gare ku, suna rowar su taimake ku, suna rowar su dafa muku, shine ashihatan, suna masu rowa gare ku, bil mu'awanati, ba za su taimake ku ba. Fa iza ja al khawfu, idan tsoro ya zo kaman yaƙin ahzabu ɗin nan, ra'aitahum, zaka gansu ya Rasulullah, yanzuruna ilayka, suna kallo, ido ya raina fata, sun shiga cikin firgici, kirjinsu yana dakan uku uku.
Yana fat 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 cikin tsoro, ba sa san a fasa fito yayi. Wato taduru a ainihin idanu suna jujjuya, sun yi dakwa dakwa, sun yi kwala kwala. Kallazi yughsha alaihi min al-maut, kaman wanda aka sumar da shi al'amarin mutuwa. Wato idan su yana jujjuyawa, shine yanzuruna ila nabi sallallahu alaihi wasallam ka annahum fi sakaratil maut, saboda tsantsan tsoro da munafinci, kai ka ce suna cikin magagin mutuwa. Amma bayan sun gudu, idan yaƙi ya lafa, ƙura ta lafa, tsoro ya tafi, wai kuma sai su zo daga baya, bai za za habal khawfu ko idan tsoro ya tafi, wato abin da sun kita baka annaba, amma abin ya wuce, Allah ya maganin abin. To da tsoro ya wuce, an gane yayi, aka tattaro ganima in yaƙi aka je. Allah ya kai mu cikin suratul Fatih, zaka sha mamaki malam. Wayan hana su ma ganima, aka ce ai ba su je, ce wa sai kulna bal tahsuduna na. Wayan an ce su ai ba su je yaƙin ba, su raka annabi ba, wai sai ce wai annabi ma hasada yake musu, wai dan kana ba su. Kaji munafiki ba. Su waɗannan surori su ne ababen dubawa yan uwa. To shine a nan ita ma suratul Ahzab tace fa iza zahaba al-khawf, idan yaki ya kare aka samu ganima, sai Allah ya ce ku sa ido, ku sa ido, salaqukum za su zo. Kaga wannan fili ne mudari'i mai zuwa kenan, musakabali ne, tunda an ce sa, domin shi fili mudari'i ana iya ganewa musakabali ne da sa ko saufa, amma kawai in an ga shi fili mudari'i zallansa, to za a iya yiwuwa yanzu ake yin abin, kamar ce a qara'u, zai iya yiwuwa yanzu nake ko sai nan gaba. Amma ina cewa saufa a qara'u, to sai nan gaba, ko sa a qara'u, to sai nan gaba. To anan Allah gaibi yake gaya manzan Allah, yace ka sa musu ido ya Rasulullahi, bari mu baka halayensu. Idan yaƙi ya kauce kuka samu ganimomi masu yawa, to irin waɗannan za su zo, salaqukum bi alsinatin hidadin, za su zo da harshe mai kaifi, daɗin baki, zaƙin baki. Munafiki akwai zaƙin baki. Ayo ko yan zaɓen siyasa yanzu da mutum ko ba a yinsa da ya ce ba sai ai mu muka yi ka nan mu, saboda ya san wai baya gurin. In da Allah a zaɓen gwamna, ala gawa ta malam, gwamna in yana gidan gwamnati za a yi gwamna maimaita zai, ko kuma yana garin su in sabuwar tenuwa yake nema, in a ɗan bata yake lalle ya san abin da ake a Doguwa? Eh? In a Rogo yake ya san abin da ake a Gabasawa? To amma ɗan Gabasawa idan bayan an ce mu muka yi ka, wataƙila yana kwance fa akan gadonsa ji kawai an ce. To wannan an yi wa manzo Allah irin wannan. So kai ake gaya ka gane rayuwa, Allah gawa ta malam. Da yawa mutum lokacin da kake shan wahala ba ruwansa da kai. Da za ka je bakin asibitin ana kasa kayan nan, ka je kana kasa mangoro ko ɗata ko rake, ko kana sai da kanwa ko gauta ko zare da allura kana yawo, wanda zai zo ya ce raka ka. Amma yayin da ka samu wadatuwa, to kowa zai zo ya bai kawai, kowa ma sai ka ji ai babarsa kanwar kakar kishiyar yar uwar baban kakan, ka rasa ma nasabar saboda babu jarabar neman shiga. Gaba ɗaya an shiga an lalata, an yi nisa da nasabar ba gane ba, wai dole da sai an ɗan fara. To haka halin mutane yake, annaba ake gaya wannan asala, amma so ake ka gane halin ɗan adam. Amma in wahala ce sai baka kai kai kaɗai, in daɗi ne wai ya zo shi sai ya rabo ku ci tare. Eh, ku ci tare. Kaji yanda aka yi. Bi alsanatin hidadin, da daɗin harshe na munafinci, yuqarinuhu al-khawfu da'iman. Wato shi harshen munafinci, shi fa munafiki matsoraci ne tammi. Kamar yadda mumini jarumi ne tammi, shi ma kafiri jarumi ne tammi. Ai mun sha faɗar wannan. Shi kafiri caye ya ƙi Allah, ya ƙi annabi, duk abin da za a yi har makami ma ya ɗauko wai zai kare ra'ayinsa, ko ba haka ba? Shi kuma mumini ya ce ya yi Allah, ya yi manzan Allah, duk abin da za a yi shi ma ya fito ya kaya makami, kowa ta su tafi jeji. Munafiki kam wai za la qul ladina amanu qalu amanna, wai za khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka da Allah yana ta faɗa wannan. To ka kula da irin wannan a rayuwa, alagawa ta malam. Ka san halayyar ɗan adam. Kai ɗan adam, ka san halayyar ɗan adam. Ka gane ko? Ka san halayyar ɗan adam. Wallahi in baka san wannan ba da sauranka. Ka san masoyanka. An gane ayi? Yawa, mu gaya mai mulki, kai mai mulki, kai ma ka san haka. Ka san haka. Yawa. Kar ran da ta kife ne ka gaba kowa ka ce ba mu gaya ma ba. Kai hattara.
Yawa ya ce annifaq, ya ce idza ja'at waqi'atu, idan wata waqi'a ta zo, yanzuruna ila nabi sallallahu alaihi wasallam, da maulana Shehu Islam, ka annahum fi sakaratil maut min shiddatil khawf, wa idza zahaba al khawf, amma idan tsoro ya kauce, wa qusimatul ganaimu, aka zo rabon ganimu, ganimomi, salaquku, sai su zo suna buga muku harshe mai zaki a shehatan alkhairi, saboda nan kuma a shehatan mai kwaɗayin alkhairi, suna farautar alkhairi, suna tsantsar kwaɗayi, suna sa ran a ba su ganima, shine Allah ganimati yadlubuna ulaika lam yu'minu.
Na'am.
Allah ya ce irin waɗannan ya Rasulullahi ka gane su, shine walau na sha'u la arainaka bi simahum fala ta'rifannahum wala ta'rifannahum fi lanil qawl. Zaka gane su da bakin su. Yace waɗannan lam yu'minu, ba su imani ba hakikatan, fa habata Allahu a'malahum, Allah baya son aikin su.
Na'am.
Allah ya rubuta ko ma me suka yi ba ma so. Shi munafiki tunda ya cutar da manzo Allah, Allah ya ce ko ma me munafiki zai baya so. Sallar ba a so, azumin ba a so, zakkar ba a so, karatun Qur'anin ba a so, gina masallacin ba a so. Ai tara a janibin manzon Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, janibin kadarin manzon Allah shine kololuwar daraja. Mutum yana rasa shi to kai ya tsammanin zai je wa Allah da wata ibada. Da wannan nassin fa muke kafa hujja.
Na'am.
Lam yunu fa abada Allahu a'malahum. Me yasa aka bata ayyukan su? Manzo Allah suka taba. Kin raka annabi suka yi. Ca suka yi da wasu kasu raka annabi, wai su zo gurin su. Ko ba munafinci ba ne wannan? To yanzu misali dan mutum ya zo yana karatun Qur'ani da ya fi na kowa iyawa, karatun hadisin ka kafi kowa iyawa, masallacin ka yafi na kowa kyau, tafsirin ka yafi na kowa tara jama'a, amma kana da shahana tsakaninka da annabi, ba ruwan Allah da wannan. Ba ruwan Allah da wannan. Fa Allah amalahu. Allah ya kare mu.
Amin.
Manzo Allah salati da taslimi da girmamawa da yabo ake masa, da gaskatawa, da gaskata sahabbansa, da gaskata iyalansa, da gaskata sharifai jininsa gaba ɗaya. Allah ya tsare imaninmu.
Amin.
Kama imani wato sababi ne da shi. Ne lam yu'minu, ba su imani ba, fa habata Allahu a'malahum. Allah ya ruguza aikin su kai tsaye, ya ruguza shi, ya lalata shi.
Na'am.
Wa kana Allah, wa kana zalika ala Allah yasiran. Yace kana taba min annabi in ruguza aikin ka yafi min sauƙi.
La ilaha illallah.
Komai a gurin Allah mai sauƙi ne. Ma kalukum wala basukum illa ka nafsin wahida, ko inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Amma ya ce duk wanda ya gani gani a janibin annabi na, in lalata aikinsa yafi min sauƙi. To daman komai mai sauƙi na gurin, amma lalata aikin makiyin annabi abu ne mai sauƙi. Munafiki kenan. Allah ya raba mu da cutar munafiki.
Amin.
To za mu tashi aya ta 20 gobe, zai sake faɗar halinsu har yanzu. Da duka ya duka a hazabu ca suke ma mutanen ba su tafi ba, saboda tsoro ya tsoro sun makale a gida.
La ilaha illallah.
Tunin iska ta kori kafirai da sanyi, wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Tuni an kori kafiran, Abu Sufyan ya hauta guwarsa, Huzaifa ya ga lokacin da aka yi haka an tafi, amma su matsorata, saboda ka san yi munafiki matsoraci ne, shi ce yake ma suna nan.
Na'am.
Shine abin da za mu tashi gobe. Muna godiya ga Allah 'yan uwa.
Alhamdulillah.
Jiya an girmama mu, an sharrafa mu kamar yadda muka faɗa. Yanzu nan muka yi magana, idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min salasin. Idan dan adam ya yi rasu to aikinsa duk ya yanke sai uku. Yana daga ciki ilimin da aka bari, yana daga ciki sadaqatu jariya da aka bari, yana daga ciki 'ya'ya na gari. To duk Shehu Tijani bin Usman ya bar wannan.
Na'am.
Shehu Tijani bin Usman ya bar wannan. Muna godiya a matsayin mu na tabi'ai, mu lokacin da ya fati ba haife mu ba. Dan alal akalli ne wala Allah Shehu Tijani bin Usman ya yi shekara 5 da wafati ma aka haifa, ko ya yi shekara 4 da wafati aka haife ni. To amma kuma abin mamaki da yake ƙauna gaskiya ce, sai gashi a cikin tattaunawa da ake na shiga ciki.
Alhamdulillah.
Ai jiya ranar farin ciki ce gare ni, da mutane sun sani ranar tarihi ce ta alhairi a gare ni. An gane ai?
Na'am.
A ce wannan shehi mai albarka mai sirri, a ce ana tattauna wasu abubuwa nasa, a ce da kai a ciki, hamma yanzu bidiyo ta nuna da kai a ciki, ta zahiri da ta baɗini.
Na'am.
Soyayyan nan ashe ba ƙarya ba ce.
To saboda haka muna godiya kuma muna kafa uzuri ga duk waɗanda suka ji tattauna, duk da yake wallahi mun samu sako yanzu nan ma sai na ga wani sako na wani babban mutum ya ce mun ji tattaunawar ka ta jiya ta yi fa'ida, Allah ya ma albarka.
Amin.
Haka na dinga sa jiya na kira ka ba gani ba ne da kake kawo uzuri ba gai so nake in gaya maka hira nan da aka tura ta WhatsApp masoya sun bi ta, kuma akwai maganar suka faɗa ma ba za mu faɗa a nan ba.
Allahu akbar.
Wallahi saboda haka mun gode. Saboda haka waɗanda wala Allah suka to mu suwaye da za a tattauna da mu akan Shehu Tijani, a mu masoyansa ne.
Na'am.
Idan kuwa ka ce sai mutum ya rayu da wani zai faɗi tarihin sa, sai dai ka dinga karanta tarihin annabi kai kuma, tunda kai ma ba kai al'amarin, ko ba haka ba? Ta nake yanzu ma su Shehu da rubuta tarihin annabi suke ba mu. Eh, su Shehu Tijani da suka yi rayuwa ba tarihin annabi ba, Shehu Ibrahim ba tarihin annabi al'amarin manzo Allah Shehu Ibrahim ya zo a shekarar da aka haife Shehu Ibrahim, shekara 1318 aka haife shi.
A'a. Na'am.
1000 da hijiran ma fa annabi ba fa da haihuwar annabi ba, shekara 1318 aka haifi Shehu Ibrahim. Amma yana gaya ma manzo Allah, in kana jin a barkun a barkun badana wal maradi yalmo, sai ga kaman da shi aka yi. To ba hujja bace cewar wane bai san wane ba. Mu masan Shehu Tijjani kuma muna ganin albarkarsa. Kuma su malamai suna da 'ya'ya kala biyu, akwai 'ya'yan tsatso, akwai 'ya'yan ruhi.
Na'am.
To mu 'ya'yan ruhi ne, mu 'ya'yan ruhi ne. Sannan idan ko da kana matsayin matsayin Shehu Tijjani, kai ba a je gurinka ba, ka ji ba daɗi, na san gira ce kuma ya halatta ka yi. Wa hal fikum man qultu fihi agiru, ko ba haka ba? Yare walakin lafi giratin, walakin ni jallata qawlan lafi giratin ko man yarumu Muhammad. Ai ga Shehu Ibrahim ya ce ni ina da kishi ga wanda yake ƙaunar manzan Allah. Saboda haka a matsayin ka na mai son Shehu Tijjani, lalle kai min kishi.
Na'am.
A kware da gaske, ni ma amma kishi.
Na'am.
Yawwa, kuma sai a zo a zuba. Eh, a ga ina Shehu Man Tijanin.
Gaskiya ne.
A kware, ai akwai ina Alhaji Uzairu, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa, Alhaji Uzairu mai turare.
Na'am.
Ai abin da ya faɗa ya ce duk sanda zai wuce gurin nan, saboda shi ya rayu da Shehu Man Tijani.
Na'am.
Ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, in ya wuce, in ya gani Shehu Man Tijani yake gani.
La la
Na'am.
Alhaji Uzairu ba haka yake? To akwai Murtala da ake ɗaura aurensa nan da kwana ran Asabar ake ɗaura auren wani likita Dr. Murtala yake.
Na'am.
Kawai da sun ganna da kawai ta suke cewa ya sa takalmi ya taka ƙasar Madina, bai taɓa wannan ba. Saboda Rasulullah ƙasar a kanta yake kwana. Baiti ne na ma Rabiu Usman Baba da yau Shehu Tijani. Wato su ma da sun gani sai suna Shehu Tijani bin Usman. To ai alhairi ne.
Na'am.
Kuma mun samu alhairin nasa zahiran wa baɗinan, muna gode wa Allah. Ta bari ka ji Shehu Tijani bin Usman abin da yake faɗa a janibin Shehu Ibrahim. Sai mun rufe.
Na'am.
Wato shi irin wannan ya kalla ya ce in dai a cikin ƙaunar Shehu Ibrahim ne, dan na je cikin masoyin Shehu Ibrahim sun ce ba sa ƙaunata, in dai su ɗin nasa ne, to ni wannan kin su kalle ni masu ce ban musu ba ko su cutar da ni, na gode. Shine ikwati fil hubbi indi laysa li sinun yusami. Yan uwana a cikin soyayya a guri na babu wato sinu, wato iri wanda zai daidai da ni. Na fi shi ƙaunar Shehu, in ji Shehu Tijjani bin Usman yake cewa a Shehu Ibrahim. Ya ce ko da yake su masoyan Shehu Ibrahim ɗin wa'ara ina gani lau hawwanu ni, ko da za su yi min wulaƙanta ni ce ni ban iya ba, in ji Shehu Tijjani bin Usman kenan. Ai ban iya ba, kamar yanzu a cikin tarihi mu na jiya wani ce ai ban iya ba, ai ban sani ba, to na gode. Shehu Tijjani ya ce wa'ara lau hawwanu ni, ina gani ko da za su wulakantar da ni, ai in dai su na Shehu Ibrahim ne, fa hawa ainul ihtirami, ai ni nan ne dan ma girman, na gode, na gode, na gode, na gode. Ai girmama nin kenan ma da in dai na san ne kuma dan sun bani haushi zan ce na ƙyale su, a'a ni na wani, domin inna matsalubi ridahu, ni abin nema na yardar su. Eh, fa hawa fauzi shine rabauta ta waqtinami da ganimomina. In akun minhum fa inni qad shufitu min siqami, in dai na zama tare da su, ai na warke daga cutata. To mu ma ai jiya mun warke. Bari ka ji wani mawaƙi ai da yake faɗa ai irin waɗannan baitocin ne su an Hausa an ba a yi musu da Hausa su ba za ganewa. Za ka ji wani mawaƙi a wata masoyiya yana Ɗauki gatarin son ki kakkautara mini, ɗauki allurar son ki sussurkuɗa mini. Ba ji wai a ɗau gatarin so a sassara shi. To wai an san da shi kenan. To haka soyayya take. Mu soyayya mu da Shehu Tijjani bin Usman ba wasa ba ne, gaske ne wallahi. Alhamdulillah, ko yanzu kasuwa ta tashi, mu buƙatar mu ta biya. Yawwa, mun gode. Don kuma za mu ba da lambar waya dangane da mai tambaya cikin abin da muke tattaunawa, abin da ba gane ba, ko a Alkur'ani ko hadisin da aka jawo ko a faɗin malamai ɗin nan, 07036232721. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara lafiya.